Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Ƙarfe 5:30 dot Khalil ya isa bakin gidan su Mimi ya ci gayu. Shadda ash da hula dark blue ya ciro waya ya kira ta. Ta ɗauka, ganin shi ne ta ja tsaki ta ɗauka ta ce har ka zo ne? Ya ce ina ƙofar gidan. Ta ce ga ni nan zuwa. Ta kalli Mamsi ta ce wani gaja ne baki gan shi ba. Bai da kyau ko kaɗan kuma so na yake wai. Mimi ta taɓe baki ta ce shi ne har da bashi lambar ki? Jamila ta ce ya zan yi? Su Umma fa kullum ƙara matsa min suke. Ke ma kin sani wata rana har duka. Kin ga ko in na yi aure na samu freedom ne sai yanda na yi a gidana. Hakan ba zai samu ba sai na auri miji ɗan gaula-gaula wanda zan juya. Mimi ta tsuke fuska ta ce aure tab. Mimi ta tsuke fuska ta ce aure tab. Jamila ta ce Momsi kar ki damu kanki. Duk dan saboda su ke zan yi haka don jin daɗin mu yanzu bari dai na tafi sai na dawo. Mimi ta ce za ki dawo gobe? Jamila ta ce ƙila in na samu dama. Momsi ta yamutsa fuska Jamila har ta juya ta waiwayo ta ce Momsi ba rakiya. Mimi na jin haushi ta ce ba inda zan je. Jamila ta yi dariya. Ta kamo hannu ta ce mu je ki gan shi hankalinki zai fi kwanciya. Hannunta a na Mimi suka fito Khalil ya yi sauri ya fito a motar ya ƙarasa wurinsu. Tun da ya fito suka kalli juna duk da haka Mimi ba ta yi fara'a ba. Yana ta ƙamshi ya tsaya a gabansu ya ce sannunku. Ya ɗan kalli Mimi sau ɗaya ga ita ma ta haɗu. Mimi ta ce yauwa a daƙile. Jamila ta yi murmushi ta ce Momsi ga Khalil, Khalil ga Momsi, my best friend. Ya yi murmushin jin daɗin an gabatar da shi ya ce wa Mimi ya gida ta ce lafiya lau sannu. Ta kalli Jamila ta ce sai mun yi waya ta juya ta koma cikin gida ranta ba daɗi. Jamila kuma suka nufi moto ya buɗe mata ta shiga suka kama hanyar gidansu. Suna tafiya ya ce ko za mu je supermarket ta ce no please na san ana ta jira na a gida. Ya yi murmushi suna fira jefi-jefi har suka isa gidan. Ta yi masa wani kallo mai kashe jiki ta ce na gode sai mun yi waya. Ya kasa ko da tashi. Ta buɗe motar ta fita yana ta kallon ta har ta shige ciki sannan ya tafi. Jamila na shiga gida Umma tana zaune kan tabarma. Ta buga tagumi. Jamilar na shigowa ta kalli Ummar ta ce Umma sannu da hutawa ta gifta za ta wuce ta. Ummar tana kallon ta ce Jamila ya muka yi da ke jiya? Kika ce yau ba inda za ki je. Jamila yawon nan fa in ba zubta mana mutunci ba babu abin da kike yi. Jamila ta tsaya tana kallon ta ce ban yi nisa ba fa ina nan gidan su Momsi. Kin san ba na wuce nan. Umma ta yi shiru ta yi ƙuri. Jamila ta juya ta shige ɗaki ta cire takalmi da jaka, mayafin ta cire kayan jikinta ta sa vest ta ɗaura zani ta hau gado ta buɗe data. Umma na zugum zuciyarta na zafi. Ta tashi ta koma kicin inda take girki. Labarin Jamila da Momsi. Flashback. Jamila iyayenta masu hali ne kuma ita ce first born ɗin iyayenta. Ummanta ta kasance mai mutunci da tarbiyya ita ma burinta yaranta su taso da tarbiyya kamar ta. Jamila ta taso cikin tarbiyya lokacin tana ƙarama, dole in ka ganta ka ji ina ma ‘yarka ce ga kyau ga tarbiyya. Duk da ƙanƙantarta, ummanta na matuƙar alfahari da ita tana kuma jin daɗi sosai. Lokacin da Jamila ta yi primary certificate sai abbanta ya fi son boarding school saboda an fi karatu. Sai ya yi wa ummanta magana suka zauna suka yi shawara kan wacce za su sa ta. Ummanta ta ba da shawara a sa ta a ta cikin gari boarding ɗin private yadda za su rinƙa kai mata ziyara akai-akai saboda sanin wane hali take ciki. Ya yi na'am da hakan. Ya siyo mata admission na wata private school aka fara shirye-shiryen tafiyarta. Momsi ita ce first born a wurin iyayenta, ita ma mahaifinta matashin mai kuɗi ne sosai yake da arziki. Bayan ya auri mamanta sun haife ta suka samu saɓani suka rabu. Ya amshi ɗiyar shi sai ya ɗauke ta ya kai ta wurin hajiyar shi. Dama a Turkey yake aiki. Ya yi tafiyar shi sai dai su yi waya da Hajiya da Mimi wacce aka sa wa sunan Hajiya Sa'adatu. A can ya yi auren shi ya ci gaba da rayuwa sai dai ya kawo musu ziyara. Hajiya tana son Mimi sosai, ta shagwaɓa ta komai take so shi ake mata. Ta gama firamare dadinta ya dawo shi da matarsa da yaransa.
Suka yi party suka taya ta murna. Da ya tashi kai ta school sai ya zaɓar mata the same da ta Jamila saboda makarantar ana yabonta wurin ƙoƙari. Da wuri aka kai Mimi makarantar. Hajiya na ta kuka, Mimin ma na yi na shagwaɓa saboda ba ta so. An mata komai na maƙulashe, aka haɗa ta da principal sannan suka tafi. Principal ta sa aka kai kayanta hostel, White House, da yake an raba hostel houses. Mimi ta ci gaba da harkar da cikin makaranta tana karatu don dama can tana da ƙoƙari. Sai da ta yi sati 2 sannan aka kai Jamila, shi ma abban Jamila wurin principal ya tafi da ita. Lokacin Mimi ta je tana so ta yi waya da Hajiya. Principal ta kalle ta ta ce, "Mimi, ga ƙawa kin samu ku zauna tare." Duk da ta ɗan fi Jamila shekaru kuma ta fi ta tsayi. Mimi ta ɗaga kai ta yi wa Jamila murmushi, ita ma ta mata. Abban Jamila yana jin daɗi ya tashi ya tafi, Jamila ta yi ta sharar hawaye. Tana tsaye Mimi ta yi waya da Hajiyarsu sannan ta kama hannunta suka tafi. Suka kai kayan Jamila gadon Mimi za su yi sharing bed. Ba a jima ba aka tashi a school suna hostel, duk da dai makarantar ba irin ta kuɗin nan ce sosai ba, amma komai na zamani akwai a ciki. Mimi ta yi wanka ta fito, Jamila ta shiga ta yi, suka zauna suka sake kwalliya suka sa kayan hostel. Suka yi sallah, Mimi ta haɗa musu abinci suka ci. Ta kwashi kayan da suka cire suka fita tare, Jamila na zaune tana ta ɗari-ɗari na rashin sabo. Har Mimi ta gama wankin suka koma ɗaki. A nan labarin nasu ya soma. Tun daga time ɗin suna tare, Mimi ita ce take duk ɗawainiya saboda Jamila slacker ce, kafin ma ta gama abu aiki ne. Sosai suka shaƙu har wasu na cewa ‘yan uwa ne. Mimi da ta buga wa Hajiya ta ce tana son ganinta take zuwa a kawo musu abinci da kayan marmari iri-iri. Da aka tashi hutu har kukan rabuwa suka yi duk da sun yi alƙawarin ziyarar juna. Bayan an yi hutu Jamila ta ba wa ummanta labarin Mimi, a tare suka je gidan har ita ma ta yi mata godiya. Kafin a koma hutu, dukkansu sun kai wa juna ziyara sau biyu saboda ba su da nisa sosai. Suna komawa hutu, uniform da komi na Mimi sabo ne. Abin mamaki kuma duka komi guda biyu saboda sai da ta matsa aka yi musu ita da Jamila. Sosai Jamila ta ji daɗi, suka ci gaba da rayuwar school. Lokacin da suka je shiga JS2 sai wata 'yar JS3 prefect ta nuna tana son Mimi. Ko ana class takan leƙo class ɗinsu su yi labari ta koma kawo musu kayan maƙulashe. Suka ci gaba da mutunci, ita tana cewa waccan mommy, ita tana ce mata daughter, mommy and daughter. Har ta kai in wata ba ta da lafiya ɗayar ma za ta kwanta ciwo. Wata rana ta gayyaci Mimi ta je mata weekend kamar dai yadda ake yi a boarding. Friend ta gayyaci friend ko lover da lover. Ta yi ta hidima da Mimi, da rana ba ta abinci a baki, raka ta toilet, wanka, kai mata brush, wanke mata underwear da sauransu. Da dare gadonsu ya sha gyara. Aka fesa freshener, ya sha sabbin bedsheet da curtain, ya yi ruf. Suka gama fira suka sa kayan bacci suka haye bed don da wuri suke bacci. Duk suka matse juna, momin Mimi kuwa ta ɗora hannunta a cikin Mimi. A hankali ta fara matsawa da shi zuwa saman breast ɗin Mimi. Tana ɗora hannu a kai ta kusa siɗewa don ita ɗin ita ma ta koya ne a wurin wata JS3 kafin ta bar school ɗin. Mimi tana da shekaru 14 time ɗin. Bata dai fara girma ba sosai don bata ma fara on ba, bata kuma san meye desire ba. Ta ji abin wani iri, ta dai yi shiru because tana son mominta sosai. Momi ta ci gaba da yamutsa ta. Tana nishi kaɗan-kaɗan. Mimi ta dai yi shiru kamar mai bacci. Mominta ta juyo da ita ta ɗora hannuwanta duka a samanta tana matsa mata a sannu. Mimi na ta yamutse fuska ta ce, "Momi, ki bari please, ina jin wani iri." Momi murya very slow ta ce, "Daɗi ne, kina da daɗi daughter, ki yi shiru ki rintse ido. Za ki ringa jin daɗin da nake ji." Mimi ta ce, "Mhm," ta lumshe ido. Mominta ta yi ta wasa da ita can zuwa ta cusa hannu a cikin wandon baccin Mimi ta fara wasa da ita. Mimi ta ja numfashin tsoro ta zabura. Momi ta yi saurin kai baki kan nata ta fara tsotsa da sannu da jan hankali. Dole Mimi ta gano meye suke yi because tana kallon Indian film da America, Chinese da sauransu. Suna yi kuma sukan fara wannan abun da 'yan shafe-shafe kafin a ɗauke wurin. Tana son magana babu dama, sai da mominta ta yi releasing sannan ta rungume ta, tana faɗa mata zafafa goma.
Mimi na ta sauke numfashi don ta murzu sosai ta ce, "Mommy, ni ban ji daɗin da kike cewa kina ji ba." Mommy ta yi mata kiss ta ce, "Za ki fara ji a sannu, ke dai ki rinƙa sakin jiki ki daina jin ɗari-ɗari." Mimi ta ce, "Tom Mommy." Mommy ta ƙara rungume ta suka fara bacci. Da safe a wurin wanka tare suka shiga, Mommy na wanke Mimi. A nan Mimi ta fara ganin breast a zahiri. Sai ta ji sun burge ta. Suka gama suka fito ta zauna aka tsara mata kwalliya aka sa mata kaya kamar 'yar bebi. Da dare dukkansu da ɗaurin gaba suka kwanta suka zame suka fara wasanni. Momi na nuna wa Mimi yadda za ta yi ta miƙa mata yadda za ta ringa yi. A sannu Momin Mimi ta koyar da ita lace bayan time to time tana zuwar mata weekend. Jamila dai tana ganin yadda suke love, abin ya fara shiga ranta kaɗan-kaɗan. Kafin prefect ɗin nan ta yi JSS sai da ta yi disvirgin ɗin Mimi. Tunda ta yi JSS ba ta dawo ba domin iyayenta sun koma Kaduna da zama. Mimi kuma time ɗin sun shiga JS3 aka ba ta health prefect. Ta riga da ta saba da abin nan kusa. Ta riga da ta saba da abin. Nan kusa ba wacce ke burge ta irin bestinta Jamila, komai nata yayi. A hankali ta fara sauya akalar alaƙar tasu zuwa lovers, dama suna wanka tare. Tana ta ƙara tarairayar Jamila. Sun shiga wanka suna ta cuɗa juna, Mima ta kai hannu kan ƙananun breast ɗin Jamila ta ce, "Breast ɗinki masu kyau." Jamila ta ce, "Kyau dai a haka ga naki manya." Mima ta yi dariya ta ce, "Ke ma za su yi girma kamar nawa in kina so." Jamila ta ce, "Ina so mana daidai naki." Mima ta ce, "Idan kina so ni zan sa miki su su yi girma." Jamila ta ce, "Ni ma za ki min?" Mimi ta ce, "Za mu ringa yi wa juna dai." A hankali a hankali suka koma tamkar mata da miji. Har Mimi ta fara on tana da 15, tana da shekaru 15. Bayan time ɗin ita ma Jamila ta fara lokacin tana shekara 13. Sannan suka ƙara ƙaimi abin because an zama cikakkun mata. Ko an yi hutu in dai Jamila ta je gidan su Mimi sai sun yi abinsu. Saboda part ɗinta daban kuma Hajiyar ba ta damu da bibiyar Mimin ba. Bayan sun yi JSS aka siya wa Mimi babbar waya wadda ta ƙara gurɓata rayuwarta. Daga Facebook ta sami 'yan lesbian a banza suke mata sharing bidiyo. Tana kallo, in ta je gidan su Jamila ko ita ta zo su haɗe kai su yi ta kallo suna ɗaukar course. Yadda za su rikita juna idan sun haɗu kowa ta baje basirarta. Aka kuma maida su school ɗin a senior section suka ci gaba da abinsu. Har ya zama jiki in ba a yi ba ba walwala. Suna kaiwa SS3 aka ba wa Mimi SP, Jamila ASP saboda dukkan suna da ƙoƙari. Ga su da wayewa duk time sai Mimi ta musu sabbin kaya. A SS3 Mimi da wayarta take zuwa school ba tare da kowa ya sani ba. Sai Jamila su sa earpiece su yi ta kalle-kallen su, su ji waƙa su yi game. A time ɗin wata friend ɗin Jamila da aka kawo suna aji shida. Ta zo da cough syrup da yawa saboda ita ba musulma ba ce ba. In ta sha ta yi ta abubuwa a slow. Abin ya burge Jamila ita ma ran nan ta ɗan kora. Ta koma tana ta lullumshewa. Momi ita ma bata san ba ta son daɗin ya bar ta sai ta je ta shawo sannan suka haye bed. Daga nan suka fara shan cough syrup a hostel. Ba wanda ya san suna shan kayan su har suka zana SSCE. Ranar daren last exam ba su rintsa ba suna ta kuka. Sun saba kwana tare su yi komai tare gashi za su rabu. Sai in wani ya kai wani ziyara suka sha kuka sosai. Washe gari suka yi exam aka fara zuwa ɗaukar Jamila. Abbanta ya zo ɗaukar ta suka rungume juna suka yi ta kuka. Sannan ta tafi. Ba su daɗe da fita gate ba aka zo ɗaukar Mimi ta shiga suka nufi gida. Dukkansu rayuwar gidajen ba ta musu daɗi a kan boarding ɗin da suke, yanda suka so. Suka ci gaba da kai wa juna ziyara suna abubuwansu. Umman Jamila da ke da yawan bibiya ita ta fara gane Jamila na shan syrup. Ta zauna ta yi ta faɗa, Jamilar ta yi gum har ta gama ta tafi. Faɗan kan bai shiga ba saboda ta saba. Washe gari ma ta ƙara shan abinta ummanta na ganowa ta yi ta jibgarta. Sai time ɗin abbanta ya san abin da suke ciki shi ma hankalin shi ya tashi sosai. Daga nan suka hana ta fita bare ta samo syrup ɗin. Rashin hakan ya sa ta tunani ta rinƙa ƙunƙumewa a ɗaki har ta kwanta ciwo. Sai abbanta ya sai mata waya don ta rinƙa ɗebe mata kewa. Sai ta ɗan saki tana kiran Mimi suna sex chat suna jin daɗi.
Wata rana da rana after lunch gidan ya yi tsit saboda ƙannen Jamilar sun tafi school. Ummanta na ɗakin abbansu, ta fito ta ji gidan tsit. Har za ta shige ɗaki sai ta nufi ɗakin Jamila ta tsaya ta taga. Abin da ta ji ta gani shi ne ya sa jikinta ya ɗauki rawa. Jamila na kwance, zanin jikinta ta wage shi, yatsunta na cikin gabanta tana ta fingering. Waya manne a kunnenta suna wayar batsa da Momsi ɗinta. Gaba ɗaya wutar Umma ya ɗauke. Jamila da hankalinta baya jikinta, tana jujjuya kai ta fara nishi da sauri da sauri. Kafin ta gama, Umma ta banka ɗakin a haukace tana hawaye ta rufe Jamila da bugu da duka. Hannu biyu ta ko'ina tana kuka. Jamila ta bar zanin ta tashi da gudu ta faɗa toilet tana kuka tana duba jikinta. Umma ta yi zaune kan bed tana kuka tana kallon zanin Jamila. Tana kuka ta ce, "Jamila, ke da kanki kika lalata kanki. Jamila, me yasa ba za ki ce a miki aure ba sai ki zaɓi wannan hanyar? Yanzu idan an miki aure ya za a yi mijinki ya ganki da daraja? Me za ki ce masa? Jamila, me yasa kika gurɓata tarbiyyar da na baki?" Ta ci gaba da kuka. Kamar walƙiya ta ga abban Jamilar ya shigo da belt, ya yi ta bugun ƙofar toilet har ta buɗe. Ya yi ta zane Jamila da ke zindir. Ya mata lis sannan ya bar ɗakin. Jamila ta yi shame-shame a tsakar toilet tana ta kuka. Duk ta yi ruɗu-ruɗu. Umma ta ɗauki wayar Jamila ta fita a ɗakin ta samu abbanta a ɗaki ya yi tagumi da duka hannu biyu. Ta kwanta a kan ƙafafun shi tana kuka. Ya ɗora hannu jikinta yana jin tausayinta yake ba ta haƙuri tana ta kuka ta ce, "Jamila ta lalace. Jamila a buɗe take." Ya saurin katse ta, "Ki bar kira mata lalacewa, ki mata addu'a." Tun daga ranar suka san halin da Jamila ke ciki, ta yi jinyar jikinta ta gama. Bayan 2 days Momsi ta biyo ta don ta ji ta shiru. Umma ta yi mata tas ta ce kar ta ƙara ganin ta. Mima ta fita tana kuka. Jamila na tsaye ta yi ƙaramin tsaki ta juya ta shige ɗaki. Umma ta bi ta ta ƙara jibga. Washe gari Abbanta ya tafi aiki, Ummanta na sallah, Jamila ta fice ta tafi gidan su Momsi domin ba ta haƙuri. Ta samu idonta jazir suka haɗe kai suka yi ta kuka. Daga nan suka rarrashi juna suka gama suka yi wanka. Mima ta ɗauki kuɗi suka shiga mota, direba ya ja su supermarket. Mima ta siya wa Jamila waya da mayuka masu tsada. Sannan suka kai ta har ƙofar gida sannan suka koma gida. Abbanta ya ga time ɗin da aka ajiye ta, yana shiga gidan ɗakinta ya wuce. Ya samu Umma tsaye bakin ƙofa tana mata faɗa, ita kuma Jamila na zaune tana ta taunar cingom. Ya sake zane ta, ba su san da wayar hannunta ba, saboda ɗakinta daban kuma wayar kullum silent, ko tana waya ba ta ɗaga murya. Lokaci ɗaya ta kangare ta daina jin bugu, ba ta jin faɗa, ba ta jin bugu. Yawan bugun Abba ya sa ma ta raina shi. Umman ce take ɗan raga ma. Result ɗinsu ya fito, 9 credit Mimi ta fara zuwa higher school. Ita ko Jamila duk da iyayenta na da burin ta karatu suka hana ta. Mimi da ta so take zuwa gida ta gayyaci Jamila su more ta tafi. Su Umma iyakarsu da Jamila addu'a, don yadda take yin abu duk tsoro yake ba su. Kullum Ummanta tunani har ta kamu da hawan jini. Duk bayan time sai ta je asibiti, shi ma Abba yana shan magani akai-akai. Sai dai bai yi mishi irin na Umma ba da ba ta bacci. Wannan kuma duk sirri ne tsakaninsu na cikin gida, ko dangin Umma ba su san me Jamila ke ciki ba. Ci gaban labari. Wannan shi ne labarin Jamila da Mimi. Me kuka fahimta game da kai yaro boarding school? Boarding school wuri ne da ya tattara yara daga addinai da al'adu da yare mabambanta. Daga cikin abin da ke saurin juya tunanin yaro akwai abokai da abin da yake gani. Ka kai yaro school baka san yaya yake ciki ba sai visiting. Ko da kana zuwa time to time ba za ka iya gane halin da yake ciki ba. Ya dawo hutu lokaci ya koma baka iya sanin komi ba. Wasu suna kai yaransu boarding saboda can an fi karatu, wasu yaran na nutsuwa kuma su yi saurin girma. To wannan shi ne advantage ɗinta. Disadvantage ɗin shi ne gamuwa da abokai barkatai masu kyan hali da marasa. Rashin yin ilimin Islamiyya, ba kowace school suke karatun Ƙur'ani ba sai Arabic, ita ma jefi-jefi. Sai dai Islamic subject. Ba za ka san wane hali yaronka yake ciki ba. Kamuwa da cututtuka, gurɓacewar tarbiyya da sauransu. Ta ya boarding ba za ta fi ƙoƙari ba? An karkata ga boko kaɗai. Wasu ma yaran ko karatun ba sa yi saboda tunanin gida. Me ra'ayinku a kan boarding da day school? Wacce ta fi?
Ni nawa ganin day school ta fi, yaronki zai je makaranta ya dawo kina ganinsa, za ki rinƙa lura da motsin shi da duk wani ƙaramin sauyin shi, zai rinƙa zuwa Islamiyya. Ya san addinin shi, wanda in yana boarding ba lallai ba ne ba. Za ki ci gaba da ba shi tarbiyya ba tare da wasu sun kama miki ba. Ni a nawa ganin kenan. Na san akwai boarding na Quranic and Arabic private inda su in dai su ne kuma yaran ba sa yin cunkoso ba. To gwara su, amma government Arabic school su ma sai addu'a. Za ka iya samun masu lesbian da yawa a cikin boarding school. Balantana yanzu da duniya take ƙara lalacewa, Allah ya tsare. Wannan fa 'yan boarding ne secondary, ina ga 'yan higher school boarding. Allah dai ya shirya mana zuri'a, amma ni a nawa ganin ilimin yaro a gabanka ya fi, ya kuma fi samun nutsuwa. Sai maganar raba ɗakin da yara mata, shin ke kina supporting ɗin hakan ko kuwa? Raba ɗaki da yara mata nake ga kamar kuskure ne, komin girman su kuwa gwara a ce kuna tare kina lura da su. Ya fi raba ɗakin da ba kowane time za ki san abin da suke yi ba. Sun yi baƙi friend su shige ba ki san komai ba. Ɗakin yana ba da taimako wurin gurɓacewar tarbiyya a nawa fahimtar kenan. Kowa dai ya san addu'a ita ce gaba, amma sai da kula da lura, sai an haɗa duka sannan. Mu ke da haƙƙin mu ba yaranmu tarbiyya, ba wasu da ba su san zafinsu ba. Wasu fa yaran a school suke kangarewa saboda dukan seniors, sai su dawo kamar itace. Allah ya shirya mana zuri'armu, ya ba mu ikon kula da su da ba su tarbiyya. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.